To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun wani ango ya kashe amaryarsa a jihar Kano, kuma ya yi haka ne domin ya ci gado, kamar dai yadda 'yan uwan matan suka bayyana. Shi dai wannan bawan Allah ko a kwanakin baya lallai ya yi haka, inda ba wannan karo ne na farko da yake irin wannan aika-aika ba. Sai dai wannan karon asirinsa yanzu ya riga ya tonu ya shiga hannu. Dama haka yake ko da wani lokaci, in dai mutum ba zai guji aikin laifi ba, ya sa zalunci a cikin rayuwarsa, to dole wani ɓangaren idan ya je ya cuci mutane sun ƙyale shi, to wani ɓangaren fa idan ya cuta lallai ba za a taɓa ɗaga mai ƙafa ba, dole sai an ɗauki hukunci a kansa mummuna. Domin dai kamar yadda 'yan uwan wannan mata suka bayyana, sun ce lallai suna roƙon alƙalin wannan kotu ya tsaya ya bincike na gaskiya domin ya yi musu adalci a kan zaluncin da wannan bawan Allah ya yi. Ko da wane lokaci dama mutanenmu da dama suna da kwaɗayi, kuma dama an ce lallai kwaɗayi mabuɗin wahala, tunda dai shi yanzu ka ga wannan kwaɗayin shi ya ja mishi wahala, domin kamar yadda suka bayyana a kwanakin baya ya auri wata ya kashe ta saboda dukiyarta ya ci gado, yanzu ma ga shi nan ya zo ya ƙara yin karo na biyu. Dama ko da wane lokaci duk irin abin da kake lallai za a sa maka ido, to amma kuma kai baka san haka ba. To yanzu dai dubun shi ta riga ta cika tunda ya shiga hannun 'yan sanda, wanda yanzu a taƙaice dai yana kotu an tsare shi, wanda kuma za a ci gaba da gudanar da bincike, domin dai kowa san irin wannan laifi mummunan laifi ne, wanda kuma musamman laifi da ya shafi na kisan kai, wanda kuma lallai daga shi sai wannan mata ita kaɗai ne a wannan gida, sai kuma 'ya'yanta marayu wanda wancan miji ya mutu ya bar mata. Maimakon shi da ya shigo wannan gida ya haɗa dukkaninsu wayannan mutane ya tallafa musu, to amma kuma bai haka ba, sai ya shigo da wani son zuciya wanda yake ganin cewa lallai kamar ba za a gane ba. Abin da mutane kamata su gane ko da wani lokaci, magana ka ce za ka aikata laifi ka ce wai lallai ba za a gane ba, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma dai kamar yadda ake faɗa, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, to lallai idan ka zauna lafiya haka ya fi. Abin da zai baka haushi shine mutanenmu ko da wani lokaci wai za su yi aure, maimakon a'a su nemi kuɗi su nemi sana'a su yi auren su da kansu, a'a wai burin da suke ko da wani lokaci lallai su auri hajiya. To kuma gashi shi wannan ya samu hajiya ya aura, maimakon a'a ya lallaɓe ta su zauna lafiya, amma abin ba haka yake ba, kuma sannan ya ƙare da kisa kawai don ya ci dukiya. Dama dai ka gane cewa yanzu ba dan Allah ya aure ta ba, to shi sa kake gani ko da wani lokaci kamar yadda ake cewa an fi son ƙwarya tafi ƙwarya, talaka ya auri talaka ɗan uwansa, mai kuɗi ya auri mai kuɗi ɗan uwansa, kawai shine mafita. Domin matuƙar aka ce an samu kuskure yanzu, musamman a ce shi talaka ya auri mai kuɗi, to lallai a ƙarshe irin wannan zaluncin shine zai iya faruwa, tunda mutanen mu yanzu san rai suka sa a zuciyarsu, kwata-kwata ba su da gaskiya, sannan kuma ba su da riƙon amana. Amma in ba zalunci ba, babu yadda za a yi lalle ka zo ka tadda mace lafiyan ta ƙalau tare da yaranta, kai baka taimake ta ba, sannan kuma a ce lalle kai mata irin wannan mummunan aika-aika, ka ga fa lalle wannan ba hanya ce samun kanshi ta mafita ba. To amma dai yanzu karken shi ya riga ya zo, tunda dai ya riga shiga hannu. Abin da zai baka haushi, idan ba ku manta ba, ko a kwanakin ba irin wannan ta taɓa faruwa a jihar Kano, inda aka samu wani mara imani wanda ake kira Umar tare da shi da abokansa mutum uku, inda shi ma suka kama wata matar aure a wannan lokaci suka kashe ta. Bayan sun kashe ta ita da yaranta guda shida a wannan lokaci, sannan kuma suka fita daga wannan gida suka tafiye su. Duk da dai a wannan lokaci lalle matasan anguwa sun yi dandazo, inda lalle sun so a ce lalle sun kama Umar a wannan lokaci domin shi ma su halaka shi. To amma kuma a lokacin ba samu nasarar kama shi ba, sai dai daga baya gwamnan jihar Kano ya ce lalle ya ba 'yan sanda tsawon awa 24, duk inda wannan mai laifi yake lalle a tabbatar an binciko shi, sannan kuma an kamo shi an hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. To amma kuma a wannan lokaci shi Umar shi ma na ganin kamar cewar lalle laifinsa ba zai tonu ba, inda kuma ya tsaya duk wasu mu'amala aka dinga yi tare da shi da sauran mutane, tun daga kai wayannan mutane asibiti har zuwa dawo da su, a lokacin da aka zo aka yi musu wanka, sannan aka yi musu sallar gawa har zuwa kai su makabarta, duk tare da Umar aka yi. Duk yana ganin cewa lallai asirinsa ba zai taɓa tonuwa ba, tunda kowa ya riga san cewa duk wanda ya aikata laifi to a zahiri lallai bai zauna a wannan guri, lallai yana guduwa ne canza guri. To amma kuma Umar lallai sai ba da kafa, wanda shi kuma bai gudu ba, ya zo ya zauna cikin mutane. Duk wasu abubuwa da ake a wannan lokaci lallai da shi ake, yana ganin cewa lallai asirinsa ya riga rufa. To lallai abin ba haka yake ba. Amma da zai baka haushi, irin wannan kashe-kashe na matar aure a jihar Kano da dama ana yawan samun shi saboda rashin imani. Dama yana gani ya fi kamari a jihar Kano, tun dama su.
Kansu suka yi ma kansu ikirari cewa lalle duk da abin da ka zo jihar Kano, to lalle an riga an fika. To shi yasa kake ganin mafi yawanci duk wata ɓanna za ta bullo sabo a ƙasar nan tamu Najeriya, za ga ta jihar Kano take bullowa, daga nan take yaɗuwa ta koma wasu sauran jihohi. Tunda wannan lalle ba ƙaramar ɓarna ce wannan mutumin yi ba. Kuma yanzu duk wanda ya ji wannan labari, da wanda yake ɗan jihar Kano da wanda yake ba ɗan jihar Kano ba, lalle sai abin da ya ɓata mai da matuƙa. Tunda dai wannan bawan Allah lalle zalunci ne, kuma abin da ya ɗin lalle Allah sa alƙalai su tabbatar da cewa lalle shi aikata wannan laifi domin a yi mishi hukunci saboda gaba. Kuma ko da wani lokaci mafi yawanci irin masu laifin nan za ga an kama mutum da ya aiki laifi, maimakon a mishi hukunci daidai da abin da ya aikata, amma kuma sai ga an ƙyale shi, wani lokaci kuma an lallaba shi, musamman hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam, wanda ko da wani lokaci in an samu mutum irin da irin wannan laifi sai ga suna ba da kariya cewar kar a yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, sai dai a ɗaure mai hukuncin ɗaure rai da rai kawai a bashi a gidan yari. Wanda kuma haka lalle kullum za a dinga tara masu laifi ne, amma kamar mutum ya kashe, to lalle shi ma ce an kama shi an kashe shi. To ni ina ganin haka shi kaɗai zai kawo a dinga samun sauƙin masu laifi ko da wani lokaci. Abin da ya fi kamata kenan. Irin wayannan abubuwa yanzu da wannan bawan Allah ya na son zuciya, na cin amana da yi, kuma mafi yawanci yanzu mutanen mu haka suke, za ga ka yarda da mutum 100%, amma kowane lokaci yana nan yana neman sa'a ka ne ya faki idon ka kawai zalunce ka. Abin da ke faruwa kenan, sai kuma asiri ya tonu daga baya, kuma ya zo ya kuru-kuru ya dinga neman mafita, kuma wadda mafita ne san lalle wannan mafitar ba ya taɓa samun ta ba, tun da ya riga ya afka ciki, samun kuma ya fita yana da matuƙar wahala. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kuma tashar tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ban san me yake nufi ba. Mu dai muna fatan Allah ya bayyana gaskiya. Ba mu san mu ma ai a cikin addu'a muke kullum. Allah ya bayyana gaskiya. Allah shine masani kusan, amma abin da ake zargi kenan.
Me ake zargi?
Ana zargin ya hallaka ta ne saboda ya gaji dukiyarta.
Rahotanni dai sun bayyana cewa mutumin da ake zargin ya hallaka matar tasa ne kwanaki 50 da ɗaura musu aure, wanda a nan ne da ya zargi ya ƙarfafa cewar shine ya hallaka ta domin ya ci gado. Ya gurfana a gaban kotun majistiret, har ma tuni kotun ta yi umarni da aikewa da shi gidan ajiya da gyaran hali domin dai jiran shawarwarin gwamnati. Bayan kammala binciken ne dai 'yan sanda suka aike da mutumin, wato Ali Suleiman, gaban kotu ta majistar mai lamba 40 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sadiya Zakirai, bisa tuhumar da aka yi masa na kisan kai, wanda laifi ne da ya saba da sashi na 221 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Mai gabatar da ƙara, barista Aisha Habib Hassan, ta shaida kotun cewa tuhumar babban laifi ne wanda kotun ba ta da hurumin saurare, sai dai kawai a jira shawarwarin gwamnati. Hakan dai ya sa kotun ta aike da shi gidan gyaran hali ba tare da sanya ranar dawowa ba, domin dai jiran waɗancan shawarwari daga ma'aikatar shari'an ta jihar Kano. Ana dai zarginsa ne dai da ya hallaka amaryarsa, wato marigayiya Maryam Alhaji na Baba Badamasi, bayan ɗaura musu aure kwanaki 53, wanda a lokacin ma ba a ma kammala cin amarci ba, wanda ake zargin ya yi hakan ne domin dai ya ci gadon dukiyarta. Ga ma dai kaɗan daga abin da wasu 'yan uwanta ke cewa.
A gaskiya damuwa ba sai an tambaya ba. Duk wanda aka ce dan uwansa an masa wannan abu, ai zancen ma a tambaye shi damuwa, kai ma ka san abun ba zai misaltu ba. Damuwa kan muna cikin ta sosai, sai dai muna fatan Allah ya bi mana haƙƙinmu, Allah ya tona asirin duk wanda yake da hannu a cikin wannan abu, Allah ya tona asirinsa.
Gashi ana case ɗin kuma wani ma yana kuka.
Eh, dole ne ya kuka. Uncle ɗinta ne, abin ne ya sosa masa zuciya, shi isa ya kasa jurewa, sai kuka ya yanke masa.
Shi na ga yana ta addu'a, na ga yana ta addu'a, shi yana tsaye a gaban kotun.
Wa yake addu'a?
Shi wanda ake zargin yana ta kalasumai.
To, ban san me yake nufi ba. Mu dai muna fatan Allah ya bayyana gaskiya. Ba mu san mu ma ai a cikin addu'a muke kullum. Allah ya bayyana gaskiya. Allah shine masani kusan, amma abin da ake zargi kenan.
Me ake zargi?
Ana zargin ya hallaka ta ne saboda ya gaji dukiyarta. Abin da muke zargi kenan, amma sai abin da kotu ta tabbatar. Muna neman kotu ta yi mana adalci, kuma muna neman 'yan uwa musulmi su taya mu da addu'a. Allah ya bayyana gaskiya.
A baya ana zargin dama wai ya taɓa irin wani, me gaskiyar magana?
Eh, to abin da muka ji kenan mu dai, amma ba mu da tabbas, mu dai namu muka sani.
Sunana Sani Abba Sani, ni anti na ce Maryam na Baba Badamasi, ita kanwa take a wajen su babanmu, ita ce karamar su. Allah ya ji kanta, Allah ya fe mata. Abin da ya faru, an tashi ranar Talata da asuba, mijinta ya tafi masallaci, sai aka dawo aka ce wuta ta tashi. To kuma ta ya za a yi wuta ta tashi a iya ɗaki ɗaya a kan gado? Kuma mutum ko naka ne ya cije ka ba wuta ba, ai za ka yi ƙoƙarin ka fita daga gurin ka kuɓutar da rayuwarka. To don haka kuma ya tashe ta, ya ce ya tashe ta kafin sallah asuba, amma ta ya za a tarar da guri a kulle? Abin da is so complicated. Muna dai roƙon kotun nan Mai daraja ta binkita, ta bincike mai kyau a ciki don a tabbatar da gaskiya, a yankewa mai hukunci abin mai laifi hukuncin abin da ya dace. To ni maganar 'yan sanda yanzu nake ji daga bakinka, ni ban san ma me yake faruwa ba. Mu dai fatan da muke a mazaunin mu na 'yan uwanta, muna roƙon wannan kotu mai adalci da ta tsaya ta yi duba da wannan yanayi na rayuwar nan yadda ake ciki. In ba a yanke hukunci, irin waɗannan mutane ɓata gari suna nan da yawa, za su yi ta ci gaba da irin waɗannan abubuwa.
Kwana nawa da yin auren?
Wata 2 ne da yin auren, gaba ɗaya wata 2 ne. Gashi ta bar marayu 'ya'yanta har guda shida, yara ne duka ƙananu kuma.
Da shi ko da
Ba mijinta ba ne, shine na farko, ya aure ta ne a na biyu, mijinta wancan ya mutu. Wata 2 ne.
Labari na yau akan cewar misali kamar wani auren a baya ma a baya shi ya taɓa auren wata, an samu haka misali, menene bayanin ku?
To wallahi ni wannan ban sani ba, amma dai kotu tana da kuma 'yan sanda, hurumin 'yan sanda ne, su za su binkita wannan, za su sanar da ku.
Suke yawo da cewar akwai zargin yayi wannan abin ne saboda ya gaji dukiyarta.
To ka san dan adam baka san me a cikin zuciyar shi ba, mutum yana tafiya ne baka san me a cikin zuciyar shi ba. Shi ma wannan ni kaga ban san gaibu ba, Allah shine masani. Fatan ma ƙarshe muna roƙon wannan kotu da Allah da ta duba na tsanaki kuma ta gaggauta hukunta mai laifi.